Sunana Abdullahi Umar Tudun Wuzirci. Babu abu mai wahala kamar neman ilimi. To kuma abin da ya fi neman ilimi wahala shine a yi shi don Allah. Sannan kuma abin da yake ƙarƙashin a yi shi don Allah shine wato a yi aiki da shi don Allah. Ka nemi ilimin don Allah, sannan kuma ka yi aiki da shi don Allah. Saboda mafi yawan abin da yake tafiya shine sai ya zama wani lokacin mutum ya yi karatun, an samu karatun, amma kuma sai ka ga inda za a tafiyar da shi ba shine inda ya kamata karatun ya tafi ba. Magabata, Allah ya gafarta musu, idan ka kalli irin rayuwar da suka yi, rayuwa ce wadda sun yi ta kai ka ce abin da suka zo yi kenan a duniya. Ka kalli littafi mujalladi 5, mujalladi 10, mutum shine ya shiga ɗaka, albashi babu allowance, babu kowa, ya rubuta domin me? Domin ya amfani al'ummar da za su zo gaba. To kar ya zama mu a wannan zamanin ba mu da wani aiki sai dai mu ɗauko abubuwan da waɗancan magabata suka yi na ci gaba, mu zo mu bi mu nemi kuskurensu a ciki mu faɗa, mu kuma ba mu yi namu ba. Ya kamata a wannan gaɓar a ce mu ma mun samar wa waɗanda za su zo nan gaba da wani abubuwa ko wani abu da tarihi ba zai manta da cewa waɗanda suka wuce ne suka bar musu ba. Domin idan ka zo ka kalla, za ka ga waɗanda suke ɗab'i a yanzu, ma'ana masu rubuce-rubuce a yanzu ba su da yawa. Amma masu ji sun fi yawa, ba ma masu karantawa ba, masu ji sun fi yawa. To yanzu ya zama mu juya wannan lokacin namu da damar tamu, sai mu koma kowa ya yi ƙoƙari ko da wani rubutu kai wanda za ka bar wa 'yan baya masu zuwa su zo su ga cewa wannan abin kai ka rubuta shi ka tafi ka bar shi. Misali, Allah ya saka mutane irin su Profesa Ɗandatti Abdulkadir da irin su Ɗan Gambo da wasu mutane ire-irensu wanda suka rubuce-rubuce na koyar da adabin Hausa da koyar da abubuwa na nishaɗi. Ka ga littattafai irin su tatsuniyoyi da wasanni, irin su Ruwan Bagaja, irin su Jiki Magayi, su Tauraruwar Hamada, su ga su nan ga su nan. Sai kai ta mamaki. Akwai littafin da Abubakar Tafawa Ɓalewa ya rubuta wanda ake cewa Shehu Umar. Shi wannan littafi na Shehu Umar, in ka kalle shi sai kai tunanin yaushe sa Abubakar Tafawa Ɓalewa ya samu lokacin da ya iya zama a wannan gwagwarmayar da ya yi ta karatu da mulki har ya rubuta wannan littafi. Amma ko yanzu ka ɗauko littafin kana karanta shi, sai ka ji kamar jiya aka rubuta shi, yana nishaɗantarwa, yana ba da kuma ilimi ga mutane. To don haka ina roƙon mutane kowa ya ɗauki fanninsa ko fannin da yake ganin zai sauƙaƙa, ya yi ƙoƙari ya fidda ko da littafi ɗaya ne, kar dai ya mutu bai bar komai na daga ɗab'i ba. Domin shi ne yake nuna cewa ka bar abin da za ka samu sadakatul jariya a ciki. To bayan wannan, ina roƙon malamai su kuma duk abin da magabata suka rubuta suka mutu a kai, ya kamata a dinga yi musu kyakkyawan fahimta. Ko dai ka ɗauko littafin nan in baka fahimce shi ba, ka tafi gun wanda ya fahimta ya gaya maka me wanda ya rubuta wannan littafin yake nufi. Amma kar ya zama ka ɗauko littafin mutumin da ya rubuta shi shekara 30, 40, 50, 100 baya. Ka zo kai kuma ɗan tsuguninka a wannan zamanin ko warƙa ɗaya baka rubuta ba, ko hand out mai ƙarfi baka rubuta ba. Amma kana sukar mutumin da ya rubuta littafi mujalladi 10, mujalladi 5. To wannan rashin adalci ne a ɓangaren ɗab'i. Adalci shine in ka ga kuskure to fito da kuskuren sai ka nuna gyara. Idan kuma a'a kai ne baka fahimta ba, to sai ka kalli wa ya fito da wannan kuskuren ya yi gyara domin kai ma ka ɗauki gyara. Ba a saurin ɗaga kuskure a nuna shi sai an yi bincike ya tabbata kuskuren ne. Amma idan kullum za ka ɗauko abin da kai fahimtar ka ne, ka fassara shi da fahimtarka ko ka yi bayaninsa da fahimtarka, to za ka zama azzalumi ga marubuta. To waɗannan shawarwari su ne nake bayarwa, kuma ina roƙon Allah ya sa ni nima a cikin wanda za su zama masu yin ɗab'i da rubuce-rubuce wanda za su amfanar da al'umma ko da da ƙanƙanin lokacin da nake da shi ko na samu na yin wannan aiki. Ina neman Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya.
Ya sa rayuwarmu ta albarkace mu, ta albarkaci wasu. Allah ya tashe mu da manzon Allah. Allah ka sa rayuwarmu babu nadama, babu kaico a cikinta. Allah ka shirye mu, ka shiryi zuriyarmu, ka shiryi bayan bayanmu. Wannan sarari da ake kira duniya, Allah ka raba mu da ita lafiya. Alhamdulillah.